Ma'anar biɗa shine ƙari ko rage a cikin addini da nufin neman lada ko kusanci ga Allah. Garin ƙoƙarin wai neman lada ko neman kusanci ga Allah, sai suke ga Allah ya fi ƙarfin a ce ya yi magana ana karanta ta. Da haka sai su ce idan ka ji ana inna a'tainakal kautsar, to wannan tuliya, to sai su ce ba magana Allah ba ne. Sai malaman salaf suka ce magana Allah ne, ba halitta ba. Hufiza, abin da aka haddace, shi ma magana Allah ne. Durisa, da yadda ake darasin shi, shi ma magana Allah ne. Allahu akbar. Saboda haka yan bid'a sun ba malaman ahli sunna wahala. Ina fata an gane. Allah sun wahalar da su. To amma bari ku ji, idan ba dan aka samu malaman sun jajirce ba ko, da yan bid'a sun bata addinin annabawa. To amma da yake Allah bai nufi addinin annabi ya lalace ba, dan bari ka ji, idan addinin annabi Muhammad ya lalace sallallahu alaihi wasallama ko, ba addinan dukan annabawa sun lalace, domin dukkanin saƙon da Allah ya aiko annaba gaba ɗaya sai cusa shi a cikin Alƙur'ani. Duka duk wani annabi da Allah ya aiko, da wanda Allah ya faɗi da wanda Allah bai faɗi ba, saƙonsu gaba ɗaya na Alƙur'ani. Kenan mutanen da suke rayuwa a ƙarshen duniya jikokin waɗancan annabawa ne, jikokin waɗancan kafirai ne. To in suka koma suka bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato sun dawo kan addinan iyayensu da kakanninsu annabawa kenan na gaskiya. To idan aka bar addinin annabi sallallahu alaihi wasallam ya lalace, to shikenan duniya ta kwana akan addinan ƙarya kenan. To ranar lahira za a tashi akan addinan ƙarya kenan. To malaman ahli sunna sai suka zage, amma bari in gaya muku, kun ga wannan zagewar, wallahi kar ku ɗauka mai sauƙi ce. An kashe su, an ɗaure su, sun wulaƙantu, sun sha yunwa, an kore su, duk wani bala'i da ka sani an yi wa malaman ahli sunna. Na gaya muku mai littafin Taisirul Aziz Hamid, Malam Suleiman ko, a tukunya aka sa shi aka dafa shi da ran shi, da ran shi aka yi mai ɗaurin tankila, ɗaurin goro, aka ɗaure shi bam, aka saka shi a tukunya, aka zuba ruwa aka dafa shi. Da sarki Basha ya sa aka ɗauki tukunya aka je aka zubar da shi a makabarta, sai kuma aka buɗe mai wuta, bindiga, aka yi fata-fata da nama. Mai Taisir Al-Aziz Al-Hamid yaro ne, shekarar shi 32, amma je ka karanta tarihin shi ka ji waye shi. So kar ku ɗauka abin mai sauƙi ne. Mutane suna ɗauka a ya ji an ce ana yaban da wasu Albani, sai ce ai shi ma salaf ne. Da an kore shi a gidan haya sai ce a to me yayi? Da an ƙwace mata to shikenan, sai ga ya fara rage gemun shi. Mutane ba su san hayaƙin da malaman nan suka keto ba, ba su san hazon da malaman nan suka keto ba. Imamun Nasa'i gashi nan, malami ne, mai kuɗi ne, attajiri ne, amma da suka tayar mishi da bala'i gudu yayi. So ina son ku gane wannan aƙidar ko an tabbatar da ita da rayuka ne, da jini, da mutunci, da dukiya. Mu yanzu kawai gata ne Allah ya mana, muna zaune a cikin fanka da air condition, a cikin aminci, muna karanta ta, muna yaɗar da ita, muna yaɗa ta. To wallahi izza ce, ba mun fi su daraja ba ne, a'a, izza ce ga Allah, izza ce ga annabi, izza ce ga muminai. Shine walillahi al'izzatu wa lirasulihi. Amma Allah ba mun fi su daraja ba wallahi. Kai in kai wa kanka faɗa ma ka san sun fi ka daraja, tunda su suka kiyawo maka abin da da sun ba da kai, da sun haƙura, da sun ba tuni kai baka samu wannan aƙidar a haka ba yanzu. Ina fata an gane. Amma da yake Allah ya nufi alheri, bari ku ji, duk wani ɓangare na duniya sai da Allah ya aje koda ƙwaya ɗaya ne. Duk ɓangaren duniya kaf sai da Allah ya aje koda ƙwaya ɗaya ne. Saboda haka ba inda zaka je a duniya babu aƙidar salaf. Amma fa 'yan biɗa, malaman biɗa sun fi su yawa, kuma duk inda suke su waɗannan 'yan biɗan to suna tare da gwamnati.
Sun yi amfani da ƙarfin gwamnati su wulaƙanta aƙidar, amma Allah bai nufa ba. To saboda haka wallahi jama'a, akwai daga cikin laccoci da zan yi mana, akwai tarihin bayyanar bid'a, akwai tarihin aƙidar salaf. Wato yanzu ba aƙidar ba, a tarihi ya aka yi aƙidar ta samu, ya aka yi ta zo mana. Ba ƙaramin aiki mutanen nan suka yi ba. Kana jin Ibn Qayyim yana yaban su, yana cewa ulaika ashabun nabi wa hizbuhu walaula hum ma kana fil ardi muslimu walaula hum kadat tamidu bi ahliha walakin rawasiha wa autadaha hum. Yace ba dan su da duk duniya ba ba musulmi. Yace ba dan su ba, walaula hum ma kana fil ardi muslimu walaula hum kadat tamid. Yace da an yi girgizar ƙasa, ba dan sahabbai ba da an yi girgizar ƙasa a duniya. Sai ya ce walakin humu autaduha walakin rawasiha wa autaduha humu. Amma su ne duwatsu, su ne manya-manyan duwatsu da Allah ya rirriƙe ƙasa, da Allah yake cewa an tamida bikum. Ƙasa da kuka gani jama'a, Allah ya ce ya aje manya-manyan duwatsu ne don kar ta rinƙa rawa ko? To girgizar ƙasa ta aƙida da ta faru, amma da Allah ya biya jajjefa su ɗai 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 ɗai, to haka Allah zai biya ci gaba da jajjefa malaman Ahlus sunna a ko'ina. Shi yasa akwai ƙalubale ga dukkanin wanda ya samu kanshi a makarantar nan. Ka tsaya ka koyi aƙida, ka tafi ƙauyenku, ba sai ka je ka zauna ba. Sa musu karatu mako, sa musu a wata, sa musu a shekara. Ka je idan Yaraba ne kai musu da Yarabanci, in Inyamurai ne, in 'yan Ogoja ne, idan 'yan Niger Delta ne, kai musu da brokin. Wallahi tallahi jama'a, saƙo ne, amana ce. Kuma amanar wallahi ba ta wani malami ba ce, ta Allah ce a saman bakwai. Sai kowa ya yi abin da zai wallahi. Shi yasa kwanan nan a makarantar nan zan zo in fara karatun Aqidatu Tahawiyya da Turanci. Da Turanci za mu zo a yi karatunta jama'a, a yi sharhinta, a fayyace ta, saboda a yaɗa kasusuwan nan su shiga ko'ina. Sannan a gama a zo a sake da brokin. Brokin sosai, brokin a karanta Aqidatu Tahawiyya. Sai duk yare ne. Wani yana nan a duniya ba jin komai sai brokin. Je ka Niger Delta yanzu ka ji brokin, wani ya iya brokin, komai da brokin yake faɗi, amma aka faɗa da yaren uwar shi baya ji. To don haka brokin yare ne officially har a wurin Allah, tunda ya bar wani bawan shi shi kadai yake ji. Ya za a yi, yanayi ne ya hukunta. Yanzu akwai Larabawa wanda bai jin kowane yare sai galgaliya. In ka ce mishi limaza, zai kalle ka. Limaza, ko ya ce mishi la, la, da ya ce mishi la. Amma in ka ce mishi limaza, sai kalle ka, yana jiran kai magana ne. Wai kissa ce suke ba wa wani sabon ɗalibin jami'ar Islamiyya, ya je ya tara ɗan tasi, ya ce uridu minka an tuwassilani ila masjid Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai dan tasi ya ce sadaqallahu alazim. Ya ce aish sadaqallahu alazim. Ya ce aish tabgha, aish tabgha, wa ayyu shay'in tabgha, me kake nema? Sai ce uridu minka an tuwassilani ila masjid Rasulillah, ina son ka kai ni masallaci. Sai ce sadaqallahu alazim, aish tabgha. Kai, Allahu akbar. Wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanukum. Duk wannan iyawa Allah ce, in ba Allah ba wanda ya iya haka. Kaga mutum tsaf irin ka kana magana bai fahimtar ka. Dan Zuru ya faɗi yau shekara wajen 40, ya ce alƙalin Maka in ni dube shi ban san abin da yake faɗi ba, shi ma in ya dube ni. Alƙalin Makka, an kai ɗan Zuru kotu ne, ya je aikin hajji. Shi ne in alƙali ya dube shi ya magana, ya ce ban san abin da yake faɗi ba, ni ma na dube shi bai san abin da yake faɗi ba. Shekara 40 ɗan Zuru ya wannan magana. Ikon Allah kenan.